Barka da zuwa sashen labaran duniya daga nan tashar AMD TV Hausa a cikin shirin labaran ƙasashen ƙetare. Ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Alex Post da Dr. Alex George sun amsa wasu daga cikin tambayoyin da mutane ke yawan neman amsar su a shafin intanet kan lamarin jima'i da kuma cutar coronavirus. Shin zan iya kamuwa da cutar coronavirus ta hanyar jima'i? Idan na yi saduwa zan kamu da coronavirus? Babu mamaki kun yi wannan tunanin, amma kuna kunyar tambaya. Don bambance gaskiya da ƙarya, mun miƙa tambayoyinku ga ƙwararru. Kun kuma sani cewar ɓoye gaskiya ba ya tsaye daga cikin ɗabi'un ɗan jarida na gaskiya kuma ɗan jarida na ƙwarai. Da haka za mu zayyana muku gaskiya, haka zalika komai ɗacinta kuma komai daɗinta. Dr. Alex George likita ne a ɓangaren kula da gaggawa kuma tsohon tauraro a shirin Love Island. Alex Post ɗan jarida ne a ɓangaren jima'i kuma tsohon mai gabatar da shirin Unexpected Fluid na tashar BBC Radio 1. Babu damuwa idan aka yi tarawa lokacin annobar coronavirus. Dr. Alex George, idan kana da aure kuma a gida ɗaya kuke zaune, babu damuwa, amma idan wanda daga cikin ku na nuna alamun cutar, to dole ne ku riƙa barin tazara ko kuma ku killace kanku a cikin gidanku. Yadda ya kamata shine a bar tazarar mita 2 ko a cikin gidanka, amma muna ganin hakan ba zai yiwu ba. Alex Post ya ƙara da cewar idan kana jin alamun cutar coronavirus kaɗan kaɗan, yana da matuƙar muhimmanci kar ka yi zaton abokin zamanka, wato matarka ko mijinka, ma na fuskantar haka. Da haka idan kana jin alamu ko yaya, ka bar tazara tsakaninka da su. Haka zalika sai kuma ƙara mai tambaya ta gaba, shin yin jima'i da wasu mutane na daban fa? Dr. Alex ya ce ba zan ba da shawarar yin sabbin abokan tarawa ba saboda haɗarin kamuwa da cutar. Alex Post kuma ya ƙara da cewa haka kuma kar ku manta wasu mutane da ke ɗauke da cutar ba sa jin alamun ta, da haka ko kuna jin kanku kalau, kuna iya shafa wa wasu cutar kuma su ma suna iya shafa wasu ta hanyar mu'amala da su ko kuma sumbata. Ana cikin tattaunawar ne wani aiko da sako kamar haka: Na sumbaci wanda na haɗu da shi kwanan nan kuma daga baya ya fara nuna alamun cutar, yaya zan yi? Sai Dr. Alex ya ce mishi idan kun sumbaci wani ko kun yi mu'amala da wani da kuke tunanin yana nuna alamun coronavirus, lallai ne ku killace kanku, ku sa ido kan alamun, idan suka ci gaba sai ku nemi kulawa daga asibiti. Alex ya ƙara da cewa ya kamata mu kula da juna kuma mu kula da kanmu. Idan kana tare da wanda yake da alamun cutar kuma kun san kun sumbaci wasu kwanan da, ya kamata ku gaya musu. Kuma idan kun sumbaci wani sannan suka fara nuna alamu, kai kuma baka fara nunawa ba, sai ka killace kanka. Ba na amfani da kororon roba kafin coronavirus, ina iya farawa yanzu? Sai amsa mishi da cewar amsar wannan ya danganta da dalilin da yasa baka amfani da kororon roba a baya. Idan baka amfani da kororon roba ne saboda ku biyun kuna ɗauke da ciwon sanyi ko kuma dan kada a ɗauki ciki, to babu damuwa. Amma idan baka amfani da kororon roba ne saboda kun dogara da wasu hanyoyin hana ɗaukar ciki kamar inzali ko kuma ba ku da muna ɗaukar cutar sanyi ba, lallai ne yanzu ya kamata ku yi amfani da kororon roba. Ita kuma wannan sai ta aiko tambaya kamar haka: zan iya ɗaukar coronavirus ta hanyar taɓa gaban wani? Sai ya amsa mata da cewar idan za ku taɓa gaban juna, akwai yiwuwar za ku sumbaci juna a lokaci guda, kuma mun san cewa ana yaɗa cutar ta hanyar miyau, da haka akwai yiwuwar yaɗa cutar ta baki ko ta hannu ko kuma ta wani hanyar ko kuma ta wata fuskar daban. Don haka akwai yiwuwar yaɗa cutar ta baki ko ta hannu ko ta gaban ku. Muna so a rage hakan, da kada a yi a mu'amala da wanda kake jima'i da shi in dai ba tare kuke zama ba. Sai wani kuma aiko da tambayar cewar zan fi shiga haɗarin kamuwa da coronavirus idan ina ɗauke da HIV? Sai ana so ce mishi Dr. Michael Brady na asusun Terence Higgins ya bayar da shawara mai kyau akan wannan. Idan kuna shan magungunan cutar HIV kuma sinadaran CD4 masu yaƙi da cutuka da ke jikinku suna da yawa, kuma ƙwayoyin cutar HIV ba su da yawa a jiki, garkuwar jikinku na da ƙarfi kenan. Wannan na nufin baka cikin haɗarin kamuwa da coronavirus. Amma idan ka ɗauke da cutar HIV, sai ku ci gaba da shan magungunan ku yadda ya kamata, ku tabbata kun ci gaba da bin dokoki kamar yadda kuke yi a da a baya, haka zalika kuma kamar killace kai da sauransu. Kada dai kuma ta ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa domin kasancewa da ƙayatattun shirye-shiryenmu na nan tashar AMD TV Hausa.